Ina amfani da wannan dama wajen janye kalamaina da kuma ba da haƙuri ga 'yan masana'antar fina-finai na Hausa, wato Kannywood. Na yi maganganu kuma zan janye su, kuma zan ba da haƙuri bisa wasu dalilai guda uku. Dalili na farko, maganar da na yi, wasu suna ganin ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rarara shi ne ya sa ni na yi wannan magana. Ina janye wannan magana da kuma ba da haƙuri domin baranta shi da maganar da na yi, domin maganar da na yi ni na yi ta a karan kaina. Kuma lallai ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya kira ni, ya kuma zaunar da ni, kuma ya nuna min kuskuren da yake cikin abin da na faɗa. Kuma daman cikar ɗan adam shine idan shugabanka ya ce ka yi daidai, ka karɓi daidai ne. Idan shugabanka ya ce ka yi kuskure, ka karɓi kuskuren da kai. Lallai ya kira ni kuma ya gaya min maganar da na yi tana cike da kuskure, wannan yasa nake ba wa 'yan Kannywood haƙuri da kuma janye maganganuna. Abu na biyu, akwai abokiyar aikina, wato Hajiya Aishatul Humaira, ita ma ta kira ni, ta kuma zaunar da ni, kuma ta nuna min kurakuran da yake cikin maganganun da na yi, musamman akan mai girma MD Ali Nuhu, wannan uba ne a wurinta a wannan masana'antar. Hallau kuma a cikin masana'antar nan tana da aminai maza da mata wanda suke da alaƙa ta mutunci da kuma mutunta juna, wanda da na yi magana gaba ɗaya, maganar ta sa ta cikin tsaka mai wuya. Wasu suna ganin cewa da yawunsu na yi wannan maganganu marasu daɗi. Haka ni karan kaina Abdullahi Alhikima, a cikin masana'antar Kannywood ina da aminai, ina da 'yan uwa, ina da abokai, ina da manya, kuma ina da iyaye, wanda bayan na yi wannan maganar na gano cewa lallai na yi kuskure babba. Wannan yasa nake ba ku haƙuri da kuma janye kalamaina akan wannan dalilai guda uku. Amma ba ina janye kalamaina ba ne akan maganganun da wasu ƙananun yara suka yi wanda ba ma 'yan masana'antar Kannywood ba ne, domin ni ban san su ba. Amma ba zan ga laifinsu ba, wataƙila irin yaran nan ne masu zuwa location a sai abinci a musu bismillah su ci, wannan yasa suka fito suke magana a kaina saboda su kare abincinsu da suke ci a wannan masana'antar. Da wannan nake sanar da duk wani ɗan masana'antar Kannywood, babba da yaro, wanda na sani da wanda ban sani ba, ina janye kalaman da na yi a kansu, kuma ina fatan cewa za mu ci gaba da ma'amala mu da su ta mutunci da mutuntawa. Haka Alhaji Dauda Kahutu Rarara, ina amfani da wannan dama wajen sanar da wani sako ga 'yan Kannywood. Mutane da dama suna ganin kamar na musu katanga tsakaninsu da shi, to ba haka ba ne. A yanzu yana mu'amala da ɗimbin mutane da suke cikin wannan masana'anta, kuma ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake ganin zai iya ba wa Alhaji Dauda Kahutu Rarara gudunmawa daga cikin wannan masana'anta daga kowanne ɓangare. Lalle Alhaji Dauda Kahutu Rarara iya maraba da shi, kuma iya fatan a yi rayuwa cikin aminci da aminta. Haka ina jinjina wa wasu mutane muhimmai wanda suke cikin masana'antar Kannywood, wanda suka nuna kara da karantawa a gare ni da na yi wannan magana, magana ta shafe su, amma ba za su iya yin magana ba, sai dai su kira ni kai tsaye domin su nuna min rashin jin daɗin su. Ina mai ba su haƙuri, kuma ina girmama su, kuma ina mai fatan za mu ci gaba da amintuwa da kuma zama na amana. Kuma daman shi ɗan adam a koyaushe yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, wanda ina da tabbacin a cikin masana'antar Kano daidai na yafi yawa, saboda irin gudunmuwa da na ba wannan masana'anta. Duk wani mai hankali a cikin masana'antar ya tabbatar na ba da gudunmawa mai ƙarfi, kuma a lokacin da masana'antar take buƙatar gudunmawa. Haka ina amfani da wannan dama wajen miƙa jinjina da godiya ga zaratan jarumai, 'yan gwagwarmaya, kuma 'yan siyasa masu amfani da kafafen sadarwa na social media, wanda suka fito suka tsinci wata hikima da wata saƙo da na aika cikin magana ta, kuma suka yi amfani da ita, musamman Ambasada Nura Danfo da kuma Sarkin Mata da Umar Waiza na Maiduguri da Maidawa da kuma Horon Zango da na Kowa Abubakar da Ɗan Abacha da kuma Kilishi da Zaharaddin President da London B ta Kwankwasiya da kuma Babiyana da kuma Nasiru Idris na Atiku da sauran mutane da muke tare da su a gidan Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Ina sanar da wannan mutane ba gajiyawa ba ce, ba kasawa ba ce ta sa na janye kalamai na. An tabbatar min da na yi kurakurai a cikin kalamai na. Allah kuma ina so na barranta kalaman da na yi da shi Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wanda ya sa na janye wannan kalamai, kuma yake ba da haƙuri. Ina sanar da 'yan Kannywood mu da su abu ɗaya ne, kuma za mu ci gaba da mu'amala cikin girmamawa da mutunta juna. Allah ya ba wa kowa rabansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kwanaki biyun nan Wasu bayanai da suka fito daga rundunar sojin juyin juya hali na ita ƙasar ta Iran ya fa nuni da cewa ƙasar ta Iran a yaƙin fa da suka gwabza da ƙasar Isra'ila ta yi amfani ne fa da kaso 5% na ƙarfinta. A wasu bayanai
Wannan ranar 2 ga wata, misalin ƙarfe 4, wannan yaro mai baƙin kayan ya shigo gidana. Ya shiga, ni kuma ina shiga ɗaki sai na ga mutum ya wulga ta gilas. To na bar wayana a waje, sai na fito da sauri, na tsamman zai ɗauki, ya ɗauki wayana ne. Ina fitowa ashe ya laɓe a jikin ƙofa kawai, sai na ga zai caka min wuƙa a ciki, sai na ihu na kauce, ya yanke ni a kafaɗa na. Zan gudu waje, ina ihu a kamin ɗauki ɓarawo, sai ya sa ƙafa ya taɗe ni, muka faɗi dai muka kama kokuwa da shi, yana ƙoƙarin ya yanka wuyana. Ina ta ihu, a taimake ni jama'a, ɓarawo na
Yanzu dai a taƙaice, a wuri nawa ne ya yanke ki da wuka?
A ɗinkin da jiya dai muka koma dressing aka duba, ɗinki 11 ne aka Eh.
Ciki 11. To, menene sunanka?
Sunana Abdulbasi Abdulaziz.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Ina zaune a Wuro Jabbe.
Kwatanta mana gidan ku a Wuro Jabbe.
Wuro Jabbe, layin Alamin.
Na?
Layin Alamin.
To wani gida, ya za mu yi mu gane idan har mutum yana son ya je gidan inda kake zama?
Daga in ka bi layin Alamin, idan ka miƙe akwai wani gida mai jan fenti, gidan sama ne. In ka yanke kwana akwai wani islamiyya. To daga nan nan ne da unguwan da nake. Dan ni ma kaina ba zan iya cewa ga dai gidan ba, amma kawai a nan ne unguwan da baba Gaskiya ban san sunan mai gidan ba saboda gidan haya ne.
Gidan waye kake? Baka sunan, to waye babanka?
Abdulaziz.
To kuna tare ne ko kuma kai?
Eh, muna tare.
Me sana'arsa?
Eh, sana'ar sai na jin Keke NAPEP ne.
To kai fa, menene sana'arka?
Ni yaron mota ne.
Wani mota kake bi?
Homa Bus.
Zuwa ina?
Zuwa muna lodi direct Lagos daga tashan Dan Fillo a Jalingo.
Ok, waye ne mai gidanka a tuƙi?
Baban gida Abto.
Baban gida Acto?
Mm.
To yanzu ga ka hannun jami'an 'yan sanda, ba mu labari mana me ka aikata.
Eh, na je na samu wannan mata, na shiga cikin gidanta, na yanke ta bisa umarnin malami na, abin da ya bani, saboda na kawo masa damuwa na.
To ba mu labari mani damuwa ne ka kai ma malamin ka ne har kuma ya baka shawaran da za ka je ka yi mata wannan yankan da ka yi mata.
Na je ni na same shi ranar Lahadi da yamma, da zan same shi sai na shiga gidan. Ina shiga sai na sallama, sai suka ansa, sai na fara gaida matansa. Bayan na gaida matansa sai nake tambaya malam yana na, sai ake ce min eh yana nan. Sai na kalle shi a cikin ɗakin shi, ɗayan ɗakin yana jan carbi. Sai na same shi na ce, malam ina wuni, lafiya ƙalau, na zo wajen ka ne. Sai ya ce me ne ya kawo ka? Kana gari? Na ce masa ina gari wallahi, kawai mun yi accident ne dai na dawo gida kwana 2 da abin da nake yi. Sai ya ce malam ga abin da ya kawo ni, saboda yanayin halin rayuwa, kwana 4 sai mu ba mu ɗora abinci a cikin gidanmu ba, ina buƙatar kuɗi wanda damar fa kan mu asiri a kuma sauran ƙannena. Sai ke cewa to in dai wannan shine damuwanka kar ka damu, amma akwai dokoki guda uku wanda idan ka yi su in Allah da ka samu wannan kuɗin. Na ce masa to shikenan, wani irin dokoki ne? Sai ke ce min na farko abin da dan yi, dan samu babbar mace matar aure, dan yanka ta a jikinta, ina yanka ta inda jini ya fita shikenan. Na biyu dan kawo maka awaki, dan kawo masa awaki guda biyu. Na uku dan kawo masa kaji guda bakwai. In dai na yi wannan magana ya riga da ya ƙare. Sai nan halin rayuwa kwana 4 sai mu ba mu ɗora abinci a cikin gidanmu ba, ina buƙatar kuɗi wanda damar fa kan mu asiri a kuma sauran ƙannena. Sai ke cewa to in dai wannan shine damuwanka kar ka damu, amma akwai dokoki guda uku wanda idan ka yi su in Allah da ka samu wannan kuɗin. Na ce masa to shikenan, wani irin dokoki ne? Sai ke ce min na farko abin da dan yi, dan samu babbar mace matar aure, dan yanka ta a jikinta, ina yanka ta inda jini ya fita shikenan. Na biyu dan kawo maka awaki, dan kawo masa awaki guda biyu. Na uku dan kawo masa kaji guda bakwai. In dai na yi wannan magana ya riga da ya ƙare. Sai na same shi nake cewa malam gaskiya ni tsoro nake ji. Sai ya ce to in dai kana jin tsoro dan maka addu'an da ko da ka yi wannan abin ka yanka wannan matan babu abin da aka isa amma saboda na maka addu'a. Sai na ce masa to shikenan. Na tashi dan tafi, sai nake ce masa malam ni fa ba ni da wuƙa. Sai ya ce tunda baka da wuƙa bari in duba a cikin tarkacen cikin ɗakin shi akwai wuƙa. Sai ya ɗauko sai ya bani. Da ya bani wannan wuƙa sai ke cewa to ka wanke ta. Ina fita waje sai na wanke ta, bayan ya mun addu'a kenan na fita. Sai na fita da wuƙan sai na je na wanke shi kenan, sai na tafi, sai na je na sami wannan matan sai na yanka ta.
To ai abubuwa guda uku kace kai kuma kace guda ɗaya ne yanzu ka aikata.
Eh, na yi guda ɗaya. Su kaga saura akuya guda biyu da kaji guda bakwai.
To yanzu ina wukan ɗin da ka je ka yi amfani da shi?
Ga nunan wuƙan a nan.
Ba mu labari kuma yanzu tun da ka samu wannan kayan keta jini ya zuba kamar yadda kashe.
Eh.
To ina awaki guda biyu da kuma kaji guda bakwai?
To shine a cikin abubuwa guda ukun da bayan na farkon ne da ne aka kama ni.
To dama kana kai ina ne zaka samu awakin inda ba kama ka ba?
Daman akan dan je in sato awakin ne saboda bani da kuɗin saya. Dan saci awaki guda biyu, in saci kaji guda bakwai in kawo masa.
To ina ne zaka saci awaki?
A dai anguwa hakan na irin anguwannin mutane hakan nan in na gani dan iya sata in kawo.
So in na fahimce ka dai dama aikin da kake kenan.
A.
To kai baka tunanin kai kashe baka bai ba ɗora abinci a gidanku shi yasa ka je, yanzu kuma ya ce ka je ka nemi abubuwa guda uku, baka tunanin ba ka iya samo wannan abin sai ka gaya mai ai abinci kake nema ba ƙara ma arziki za ka yi mai?
Eh, abin da yasa ya faɗa min wannan magana saboda na ji an ce malamai idan kana zuwa wajen su akwai irin kana neman asiri hakan nan ko wani abu dai na biyan buƙata dai malamai haka da bokaye suna yi. To a cikin ƙwaƙwalwa sai na nazarin cewa ina da malami wanda ya koyar da ni, in na je ni ba zai yi min ba. To na tashi da na je ni wajen shi da ya faɗa mun shi ne ya ce ga abubuwan da dan kawo guda uku.
To amma akwai a yayin gudanar da bincike lokacin da jami'an 'yan sanda sun kama ka na farko kuma kayi akwai bayanin da kayi wanda kuma sabanin wannan, ya za ka faɗa yanzu?
Eh, abin da ya faru a wannan lokacin da aka kama ni, 'yan anguwa da suna ta duka na buɗan baki na sun nake ce musu ai mijin matan ne turo ni akan domin in kashe ta, yanda muka yi kenan da 'yan anguwan. Bayan an kai ni station na kwana.
To yanzu idan har dai kace dama mijin matan ne ta sa ka ka aikata, yanzu kuma ka zo kace malamin ka, baka tunanin watakila mutane za su ba su yadda da bayanin ka ba tunda akwai al'amarin din na maganan ya zo bibiyu?
A lokacin har ga Allah ofisa na da ku ne sosai, na gargane inda hankali na ke sun nake cewa lokacin mutane bakin su yayi yawa suke cewa waye ne turo ka, waye ne turo ka, kawai sai buɗan baki na sun ke cewa mijinta ne turo ni. Shikenan sun da suka cewa mijinta, mijinta, mijinta. To daga wannan lokacin ne sai yan sanda suka kama ni suka tafi da ni station. To daga station ne washe gari da safe na dawo hankalin kaina sun nake cewa ni fa wallahi ba mijin ba ne ya sa a nema min yafiyansa saboda na mai shari ba mijinsa ba ne.
To, yalla mai menene sunanka?
Sunana Muhammad Bashir.
Na?
Muhammad Bashir.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 45 a taƙaice.
To ina kake da zama?
Ina unguwar Mai Rawani.
Kwatanta mana inda kake zama a unguwa Mai Rawani.
Eh, unguwar Mai Rawani ni ba inda nake zama, cikin gida nake zama.
Gidan waye?
Gidana ne na kaina.
To kwatanta mana gidan.
Yawa akwai layin masallacin Juma'a, idan an zo an biyo akwai inda ake yin ciko an sa duwatsu. Yawa an sa duwatsu a ta wajen nan.
So yanzu idan muna bi kawai duk layin da muka ga an yi cikon
Babu, in an biyo layin masallacin Juma'a dai an biyo an yi gaba kafin kawai da tsamiya, to a nan gidan nawa yake.
To idan muna son mu gane gidan waye ne za mu ta in za mu tambaya ya za mu yi mu wani tambaya ke?
Eh. Idan ka zo masallacin Juma'a ma ka zo ka tambaya ka ce kana tambayan Malam Haruna.
Okay.
Ka gane ko ka ce Malam Haruna agaji, ka ce ina ne gidan Malam Bashir.
To me dangantakanka da wannan yaro?
Ni wannan yaro na taɓa kantar da shi amma rabuwa shi ya kai kusan shekara 10 ma ni.
To yaushe ne kuka haɗu?
Yawa ya zo ranar Lahadi da ta wuce, ya kusan kwana ko 9 ne ma ko 10. To ya zo same ni ya sallama. Yawa da ya sallama shi ne ya ce malam yana nan, aka ce yana nan. Shi ne ya shigo same ni kaɗai a ɗaki. Ya same ni iyalin nasu kuma suna cikin ɗakin su da ita da 'ya'yanta, ta can tana girka abincinta. To shi ne sai da ya zo shi ya same ni, na ce me ya kawo ka? Ya ce ya zo gaishe ni ne. Sai to gaskiya ga yanzu yamma ta yi. Yawa kai ƙoƙari ka koma gida, dan lokacin same ni ma shida saura kwata ne ya same ni. Ya to kai ƙoƙari ka koma gida. Yawa shi ne da ya koma gida washe gari Litinin, shi ne sai ya je wannan abin wanda ya faɗa. Sai ya zo ce wani na aike shi, ni kuma wallahi tallahi ban saka shi ba, kuma wuka ni ban bashi wuka ba, wanda ya min shari ne, kuma na bashi Allah, kuma na bashi Allah ya Allah ya saka mini.
So a taƙaice dai kenan ka yadda kai ka koya mishi, ka yi mai kara, ka yi mishi addu'a.
Eh, ni addu'a da na masa ba wai dan akan wannan buƙatar tasa ba, ni akan na mashi ina matsayin malami na ne akan mu rabu lafiya da shi ya tafi ya bani wajena, shi ne koyar mashi addu'a, amma ba wai akan magana
Amma ya gaya maka abinci yake nema, gidansu ba ɗora abinci kwana.
Wannan duk magana ce shi kawai.
Ah, ok, bai gaya maka kuma yana neman ka yi taya shi da addu'a na neman alheri samun kuɗi?
A'a, wannan duk ƙarya yake mini.
To amma idan kana son al'umma su fahimci wannan al'amari,
Na.
menene abin da ka koya a wannan bayaninsa da ya faɗa?
Gaskiya ni kan wannan abin na fahimta a maganarsa ba, wannan kawai ya tsara ne Da ya kwaci kan shi akan ya mun sharri na matsayin malamin shi, ni kuma na bashi Allah, na bashi da Allah, na bashi Allah ya sa, Allah ya saka mini ranar gobe.
To yanzu wani shawara, watakila idan har al'umma sun ji wannan bayanin da ya faɗa, sannan sun ji naka, sannan suna son su fahimci al'amarin, wani bayani ne za ka yi ma al'umma?
Ni bayan zan wa al'umma, wani al'amari Allah kawo kaddara, kaji ko ya faru, iyakacin ce su taya da addu'a ne, wannan al'amari Allah ya sauwaƙe shi awa, amma ni ba daga wuri na ba ne, wanda abin daga Allah ne, Allah kaddara awa shi ne.
To, kamar dai yadda kuka ji wannan tattaunawa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarni a ci gaba da gudanar da bincike, sannan a tattara hujjoji. Bayan an kammala bincike, za mu gurfanar da wanda muka samu da laifi gaban shari'a. Za mu ci gaba da ba da shawarwari irin na al'umma da kowa ya ɗauki matsaya na ganin idan har ya fuskanci wani ƙalubale irin na rayuwa, to su gaggauta gaya ma jami'an tsaro, domin a shirye muke mu kawo ɗauki na kare mutuncin mutane, rayukan mutane da kuma dukiyoyin al'umma.